Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tarken gida, kashi na 41. Me ta ce maka hala? Kawai tana ta faɗa ne wai kin yi mata rashin kunya. Sai na jinjina kai kafin na ce, ita ta ɗauke shi a rashin kunya, amma ni ba haka nake nufi ba. Sai tambaye ni me ya haɗa mu. Na ɗan faɗa masa da cewa na faɗa mata ko kai da nake zaman ka, in ka matsa min da zuwa haƙuri zan baka. Ina ga shi ne ta ji haushi. A lokacin bai ce komai ba, amma dai ya ce na kira ta na bata haƙuri. Ni ko dai na ce masa to, amma ban kira ba. Domin ban ga abin da ne mata da zan kira ta na bata haƙuri ba. In ta so kar Allah ya sa ta haƙura. In mun haɗu na gaishe ta kar ta amsa, ita ta sani. Gida mun yin labai ba mai damuwa da bin diddigi ba ne. Bai ma ƙara da maganar ba. Ni kila ma tuni ya manta da batun. In dai ba ita anti Bahijin ta sake masa magana ba. Gashi muna cikin sati na biyu da tariyar Gimbiya. Tun ina tunanin zan iya sabawa da sallamar yallaɓai in zai bar gidana. Har na fara tunanin har abada ba a sabawa. Kullum ne lamarin ni sabo nake kallon shi a idanuwana. Gashi tun bayan bikin ba wanda ya dawo gidana. Sai dai mu yi magana da sa wata waya. Sai ba ma sai da na kira ta sannan ta tura min hotunan da ta ɗauke mini da yallaɓai. Sun yi kyau, amma ko a status ban yi da su ba. Amma dai na ga Anti Maimuna ta saka hotunan su na bikin tariyan. Kila a lokacin bata samu sukunin sakawa ba. Duk na kalla daga baya ne da damun kalla domin har da hoton yallaɓai da Gimbiya su biyu. Ta kwantar da kanta a saman kafaɗarsa tana dariya. Shi kuma ya juya yana kallon ta kamar dai magana yake yi mata aka ɗau hoton. A ƙasan hoton ta saka caption, tafi da gimbiyarsa alƙawarin Allah ya tabbata. Lalle fa gimbiyarsa. Hoton nan da na gani ya daɗe na girma min a cikin mafarki na da zahiri na. Duk inda na zauna ko na kwanta da na rantsa ido su nake gani. Sai da ni ta kiran sunan Allah sannan na samu sukuni da salama. Sai yanzu nake ganin cewa dama tun can yallaɓai na son gimbiya, dama ne bai samu ba. Wannan rawar jikin kam yana yi mata a gabana, kuma sai ya nuna ni yake yi ma rawar jiki. Wani yallaɓai zai mai da ƙaramar yarinya. Allah na tuba, wani dare ne je maki bai gani ba. Ai sai daren mutuwarsa. 20 January 2016. Din na koma asibiti na ga Dr. Aisha Abdullah. Farin ciki na duka na tsallake matakin gwaje-gwajen su, kuma ta bani tabbacin ba wata matsala mai girma. Sai dai kawai side effect ya taɓa ni. Sannan kuma hormones ɗina sun ɗan yi rauni ne. Amma ta rubuta min magungunan da za su daidaita min al'adata da wanda za su ƙara taimaka min wajen samun ciki. Suna da tsada, domin da na je famasi ma kuɗin da yallaɓai ya bani ba su isa ba. Ni ta kiran wayar shi ban samu ba, sai na kira ta Musbahu. Shi ya faɗa masa, shi kuma ya taho asibiti ya same ni. Bayan ya biya kuɗin magungunan ya ɗauke ni ya maida ni gida. Duk da ina da kuɗi a cikin account, da gangan na ƙi taɓa su. Ni fa yanzu na fara jin ƙyashin yin hidima da nawa. Ba kamar da ba, da shi kanshi ya san wani abin ma bana jiran shi. Kan jiki kan ƙarfi na dage na fara shan magunguna na. Saboda fata na da buri na nima Allah ya sake bani wani cikin, ko da ɗaya ne na sake haifa. Kwana biyu tsakani na je gidan Hauwa, daga can ni da ita muka je gidan Munira. Muka haɗu muna ta hira. Sun tambaye ni ya yanayin zaman. Na ce lafiya lau, to me zan ce? Zaman ne yanzu aka fara. Ai sai tafiya ta tafi sannan halin kowa ma zai bayyana. Hauwa ita dai faɗi take yi, yallaɓai ɗan halas ne. Ni ko a raina na ce, ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa a hannun shi. Sai yamma muka rabu, Hauwa ta hau adaidaita unguwarsu, ni ma na hau ta unguwarmu, na koma gida. Ina komawa ma na iske Marwa ta zo daga asibiti, ta biyo bana gida. Dama sau da na bari a gida tare da su Jidda. Sai da na dawo suka tafi gaba ɗaya. Tun bayan tarihin Gimbiya sau ɗaya na je Gwammaja na gaishe da alhajinmu. Daga nan na ɗauke ƙafa. Ina gida mai son gani na ya san inda nake. Iyaka ta in ina son magana da mutum ne masa waya. Ni yanzu ba ma yallaɓai da amaryarsa ba ne a gabana, sauran kuɗaɗen hannuna nake son zama ne tunanin sana'ar da zan fara. Kada ma su ƙare a banza ban yi komai da su ba. Tunda dai na fahimci yallaɓai zuma kawai yake lasa min a baki. Burina da ya ce zai zama sallar kasa na cire dai da su. Hankali na ya koma kan wani business ɗin zan fara da zan dogara da kaina. Har Khalisat na kira mini magana. Saboda na ce ko na fara gwada hijabai ne. Sai ta ce akwai wata ƙanwarta na siyarwa, za ta tambaya min ta ji harkar. In akwai fita sai ta ɗan da masu ɗinkin hijaban a nan sabon garin Zaria. In muka saba ba sai na je ba ma. Kalolin kawai zan faɗa, za su riƙa siya suna ɗinka min. Sai dai kawai a saka a mota a kawo min. Nan da nan na ce ta yi min ƙoƙari. Ko yallaɓai ban faɗa mu ba. Da Amina kawai muka yi magana. Ta ce wallahi na fara, ita ma yanzu tararruka take saidawa. Har ta bani shawaran a saro mayukan gyaran gashi, tunda ina son ɓangaren da fara saidawa. Na ce shi ma zai zo daga baya. Mu fara da wannan ɗin da ya mu gani.
Ko a raina ban ji zan faɗa mai yallaɓai ba, sai dai in ya gani ya tambaya na amsa masa. Shi ma yanzu ai hankalinsa kashi biyu ne, da ni kaina da ita amaryarsa. Ga su Jidda sun koma makaranta, ta shiga JS2, ita kuma Bibi Primary 3. Ya biya musu kuɗin makaranta. Daga nan na san yallaɓai kuɗi gare shi. Ba zan zage shi a yanzu ba, tunda iya adalci yana kwatantawa, sai dan abin da ba a rasa ba na halin ɗan adam. Zama ya yi zama, an kwarari wata 2 da tariyarsu, sannan na fara lura da wani abu. Duk da Jidda ta koma makaranta, ranar da baya gidan Gimbiya sai ya kai ta. Ita kuma da safe sai in za ta wuce wajen aiki, tunda tana da mota, sai ta kai Jidda makaranta. In sun tashi ta je ta ɗauko ta. Nan kuma Bibi ita kaɗai, sai dai in har yallaɓai na wajen Gimbiya ne take gida. Duk na ga ana ta min gantale da yarinya, ban yi magana ba, saboda ina ganin akwai sauran lokaci. Sai da na ga in dai zai zo gidan nan, ranar da zai bar gidanta sai ta rako shi, kuma tana da mota, amma a tashi za su zo. Bayan nan kuma shi zai mai da ita gida ya ɓata lokaci kafin ya dawo. Duk da kawai da kaina ban yi magana ba. Sai abu na biyu, in dai yana gidana to ta riƙa kiran waya kenan, kamar wani ɗan kasuwar da ya ci mata bashi. Ni ko ba alfahari ba, bana kiran shi in na san yana gidanta. Sai dai in ma ya zama dole na yi masa sako, in ya gani ya kira. Amma ita ba haka ba ne a wajenta. In abu ne ta nema bata gani ba, sai ta kira shi ta tambaye shi. Tun ina bata lokaci har dai na fahimci da gangan take yi. Ranar dai da na ga abin nata ya ishe ni, da daddare har mun kwanta ta kira shi, wai ta kasa kulle ƙofa. Ina jin sai yana faɗa mata key ɗin ne ya lalace. Gobe da safe zai saka Musbahu ya je da mai gyara, sai a sauya key ɗin gaba ɗaya. Wai shekarun Gimbiya nawa ne? Sai ya kalle ni kafin ya ce, 33 ko da 4. Ina jin ko za ki girme ta da kaɗan ne. Sai na jinjina kai ban yi magana ba. Saboda na gama fahimtar rainin wayo ne kawai, kamar wata jaririya. Me yasa kika tambaya? Na ga tana yin abubuwa kamar Jidda ne. Ido ya zira min alamun ƙarin bayani. Ni ko ina gyara gashi na da tunda na tsifa ban kitse shi ba a gaban madubi. Ne masa kamar ban gane ba. Me yasa kika ce haka? Sai da na gama abin da nake yi sannan na zo na kwanta lokaci ɗaya ina faɗin. Kafi ni sanin dalilin. Daga haka ne kwanciya ta na juya masa baya. Na san yayi ta kallo na ya kuma kasa magana saboda ya san abin da nake nufi. Mata kawai daga zuwanta za ta zo min da makirci a cikin gidana? To bata isa ba. Zan taka mata birki daga ita har mai biye mata. Yanzu Gimbiya tana cikin wata 2 ne da tarewa. Zaman su ya fara miƙawa. Tun ina ganin lamarin kamar wasa har dai daga ƙarshe na saka a raina gaskiya ne. Sannan zan saba ɗabi'ar haka ta zame min jiki ko domin samun zaman lafiyata. In na buɗe wardrobe ɗina na ga cikin kayan yallaɓai kashi uku babu kashi ɗaya. A hankali a hankali yana ta rage su suna can gidan Gimbiya. Bayan kaya ma hatta ma'ajiyar takalman mu sun yi rauni. Wajen guda huɗu duk babu su a wajen, suna gidan Gimbiya. Bangaren undies ma sannu sannu dai su ma ɗin suna raguwa. A raina na ce shikenan, duk ikon da nake da shi akan yallaɓai da duk abin da ya mallaka, yanzu wannan ikon ya fita daga hannuna saboda ba ni kaɗai ke da shi ba. Yana da wata matar kuma ita ma tana da iko akan shi da duk abin da ya mallaka. Iya kau da kai ina yi saboda ni ce babba kuma na riƙe girmana. Duk da na san ina da saurin fushi da zafin zuciya, amma na danne ban bari kishi ya saka na yi abin da ba daidai ba ne. Kwanaki na je na gaida Nene, ta ƙara min nasiha, ta ƙara tunasar da ni girman da ake cewa ina da shi. Kar na ɗauka wani ne ya bani. Na saka a raina girma ne da Ubangiji ya bani. Na ji kuma ne kamar ban ji ba, sannan na gani ne kamar ban gani ba. Duk da Gimbiyar ɗiya take a wajenta, ni ne na bata ƙi ni ba, kuma ina ganin girmanta. Shi ya saka duk abin da ta faɗa min zan ji, sannan ina ƙoƙarin yin amfani da shawarwarinta. Saboda haka ne ma na saka mai yallaɓai ido. Ya gama mararin amarcinsa da rawar ƙafarsa. Ala ban ce masa ba. Ni ta ƙoƙarin kauda kaina akan al'amuransa da amaryarsa. Shi ma kuma tun kafin auren nan da muka yi magana, ya daina min labarinta, ya tsaya iya matsayin shi. Iyaka ta da shi abin da ya shafe ni ko ya shafe shi ko ‘ya'yana. Ni ma kuma bana tsallake hurumin da ba nawa ba, domin samun mu kaina zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ko da sana'a sai da hijabai da aka kawo min daga Zaria guda 50, sai da ya ɗan nuna rashin jin daɗinsa, saboda ni dai ban faɗa masa ba, sai dai kawai ya zo ya ga an kawo hijabai. Da farko ma ya ɗauka ko na saƙo ne bai tambaya ba, sai da ya ji ina waya da Khalisat. A nan ne ya fahimci cewa nawa ne zan fara saidawa. Sai da ya bari har mun yi shirin kwanciya sannan ya yi min magana. Kasuwanci kika fara ban sani ba, Sadiya? Sai na kalle shi kafin na ce, eh, ban fara ba, zan dai fara insha Allah. Sai ya jinjina kai kafin ya ce, shi ne baki faɗa min ba? Yaushe kika fara yin wani abu ba tare da na sani ba? Sai ya bani mamaki, ji ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ina ka samu lokacin zama balantana na faɗa maka? Ban gane ina na samu lokaci ba. Ba nan nake kwana ba, in ban kwana ba bana zuwa da safe? Ban kiran ki a waya? Kai tsaye na ce, Ba wannan ba, kai da kake cin amarci? Amma ina da niyyar in faɗa maka dama. Sai kawai ya kasa yi min magana. Ni ma daga nan ban ƙara jansa da wata magana ba, amma washe gari ni masa talla, na ce ya siya ma yara, tunda akwai na yara. Sai ce na ɗaukar musu guda biyu. Ba tare da ya sani ba, na cire ma Nene da Gwaggwa ɗaya ɗaya. Na saka albarka. Sai kuma bayan ya fita, ya kira ni a waya ya ce ya faɗa ma Gimbiya, ta ce tana so, za ta zo ta duba. Ni kuma na duba na ɗauka zai biya, sannan na duba ma Nene ita ma. Ban ce masa na ɗaukan mata ba, ni masa godiya. Haka kuwa aka yi, daren ya kawo ta ta duba guda biyu ta ɗauka, ni ma sai na ɗau biyun. Nan kuma take ya tura min kuɗi na, ni na kuma biyu na ɗaukan mata, sai na haɗa da na wajen nawa ya zama uku. Ba shi ya kai mata ba, Musbahu na kira ya zo ya karɓa, ya kai mata. Daga baya na kira ta a waya na yi mata bayani. Ta ji daɗi ta saka min albarka. Kuma an yi ta siyan hijaban, duk da na ɗan yi kyaututtuka da wasu. Na ɗaukan mu Saude da Marwa. Sauran kuma na tallata mu siya Aina da siya Hamza, kuma duk sun siya ma matansu. Sannan har group ɗin makarantar mu na shiga na yi musu talla. Har mutum uku sun aiko da kuɗi sun siya, sun kuma aiko har gida an karɓan musu. Duk da mun ɗan samu saɓani da Anti Bahijja, amma tun ne mata na 'yan duniya. Da kaina na kira ta ne mata talla hijaba, sai ta fara mun faɗa. Wai na gawo mata rashin kunya zan neme ta yanzu? Ina dariya na wayance da cewa haba babbar yaya, wace ni? Wace ni Sadiya? Ai ban isa ba. Rashin fahimta ce, ke ce baki fahimce ni ba. Sai kawai ta ce min, niyyar mijinki ce ba kanwarsa ba Sadiya, ya kamata ki riƙa tuna haka. Nan dai na samu na basar da magana na tura mata tallar hijabai, kuma sai da ta siya ma 'ya'yanta. Haka ita ma Anti Maimuna. Ita sai gashi tana gaya min, ni na ma ta nuna mata wanda na bata da wanda tafi da ya siya mata. Ita ma ta siya ma kanta da yaranta. Mimisko babba harka ta yi min, tambaya na kawai ta yi guda nawa suka rage. Na ce 15 suka rage, na manya 10 na yara guda biyar. Kawai ta ce na saka mata account ɗina da farashin. Za ta saka min kuɗin. Sannan za ta aiko direba ya karɓa. Da ina mata godiya sai kawai ta yi murmushi kafin ta ce, haba Sadiya, ko fa namu ne, dole mu zama masu ƙarfafa muku gwiwa. Na gode Mimisko, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ta amsa min da amin amin. Sannan muka yi sallama. Kuma ba jimawa ina tura mata account ɗin sai ga kuɗi na ya shigo. Na daka tsalle ina murna. Da na kira Khalisat na faɗa mata, sai ta ce min za ta tura min lambar ƙanwar nata mu yi magana. Ita za ta haɗa da mai sayar yadiddikan hijaba. Kawai da shi zan dinga magana. Da na siya kawai a aiko min da shi tare ta nuna kawai zai yi. Sai na ce hakan ma yayi. Ina ta murna na sayar da hijabai na, kuma ina fatan wannan sana'ar da na fara Allah ya sa ta daure mu. Da kuma riƙe ni. Na yi ma kowa talla amma ban da Ma'u, domin ni ban ma faɗa mata ba. Ba kuma na saka wani abu a raina ba ne, a'a, kawai dai ban faɗa mata ba ne. Amma a raina na saka cewa in aka ƙara saro wasu, zan yi mata talla. Ba komai, in ma tana da wani aniya ne a cikin ranta Allah ya mayar mata da sharranta. Khalisat na tura min lambar ƙanwarta Madina, na kira ta muka yi magana. Ita ta haɗa da Shamsu mai yadin hijabai na sabon garin Zaria, shi kuma ya haɗa da mai ɗinkin hijaban a nan kasuwar. Ya iya sosai, domin shi ma ya ɗinka min da farko. Na biyun ma bayan duk na tura masa kalolin da kuma adadin yaduka, ya ce za a ɗinka, nan da kwanaki 2 za su iso hannuna. Amina ma mun yi waya, ta ce za ta tallata min. Ana so a nan Kaduna. Za ta yi min magana sai na riƙa aiko mata da shi tana siyan min. Aiko na ji daɗi har cikin raina. Tuni na fara jin gwara na manta ta rayuwar yallaɓai da amaryarsa, na kama sana'ata domin shine alheri na. Alhamdulillah kawai zan ce, domin har hijabin da aka sake kawo min sun ƙare. Gimbiya ta sake min cinikin guda huɗu, ta siya sannan ta ƙara siya wasu Jidda. Kuma ta yi min talla a can wajen aikin su. Kusan ma rabin hijabin daga ɓangaren ta suka ƙare. Ni ma saboda jin daɗin haka hakkin ta hijabi na bata guda ɗaya. Ni kuma yi mata godiya, ta ce ba komai an zama ɗaya. Shi ma yallaɓin na faɗa masa da cewa ya taya ni yi mata godiya. Sai jin daɗi yake yi an yaba amaryarsa. Tun ina mamakin yallaɓai ni fa yanzu har ya zame min jiki ma. Duk da ba wani sakan mata nake yi ba, ni dai ban taɓa takawa gidanta ba, amma ni tana yawan zuwa. Za mu zauna ana hira sama-sama nake saka baki, saboda ni na kama girma na, ba zan zaƙe ba, ban kuma cusa kaina ina daga gefe-gefe dai. Amma ita da yara kan ban isa na shiga tsakaninsu ba, tun kafin aurenta da yallaɓai daman ta shaƙu da su. Kuma ita samu su ne, kuma na yadda yana siyan mata daraja da kima a wajen yallaɓai. Ya kuma saka ya ƙara santa. Domin in dai ta kawo wani abu ko ni ko yara, haka zai ta washe baki. Wani lokacin ma saƙon shi yake kawowa. Yana faɗi yana nuna farin cikinsa. Ba ta zuwa hannu rabbana, ko ta yi girki ko ta siyo nama ko kayan fulawa haka dai. Su kuma su duk da wani riban da kayan kwalliya duk ta ɗauke min, duk ita ke siya musu. Ni ban taɓa cewa komai ba sai godiya.
Kayan wasa kamar har sun yi musu yawa. Ta siya musu 'yan kandi, ta kuma ɗinka musu duka dai. Yanda take kyautata min da 'ya'yana, in na fara wata magana sai a ce bakin ciki ne ko ba ni da haƙuri. Shi ya saka na koma gefe ne ba kam, kawai ina lura da komai. In suka zo tare haka za ta yi ta wannan karerayan. Ita wai mai miji. Tana wani makale murya tana kiran daddy, shi ma yana wani kiranta daughter. Tun ina mamakin sa har na koma na daina. Kawai ni dai sai ido. Domin ni ba wani munafincin namiji da ban sani ba. Sannan makircin mata ma ai mun gan shi kala kala. So daga ita shi, ni sai dai kawai na kalle su. Yau Asabar, yallaɓai a gidana yake. Bayan ya dawo daga Kaduna, a ranar da daddare wanka kawai yayi, ko abinci bai tsaya ya ci ba. Ya ci Jidda ta zo ya kai ta can gida. Muna zaune a falo ni da ita da Bibi. Ban yi magana ba, kuma ko ɗago kaina ban yi na kalle shi ba. Ina zaune ina yanke kumbana, sai da na ji ya ce, "Ki haɗo kayan da ɗan yawa, Jidda." Sai ta kalle shi, ni ma na ɗago ina kallon shi amma ban yi magana ba. Abba, can zan koma? Sai girgiza kai kafin ya ce, "Ba daɗewa sosai za ta yi ba, umman taku ba ta jin daɗi ne kwana biyu shi yasa." Inda ba ni yake faɗawa ba, ni ma ko sai ne kamar ban ji shi ba. Amma kuma a ƙasar na ji kamar yallaɓai ya wuce gona da iri. Ni fa na haifi Jidda, amma sai ya riƙa nuna min kamar Gimbiya ce uwarta ba ni ba. Ina zaune ina kallon ikon Allah, har Jidda ta haɗo kayanta da yawa a ƙaramar jakarta. Bibi kuma na wajen yallaɓai ta riƙe mai hannu, tana faɗin ita ma za ta je. Sai ya kalle ni kafin ya ce, "Zan tafi da Bibi, in zan dawo sai mu dawo tare." Sai kun dawo. Haka na faɗa ba tare na ɗago na kalle shi ba. Jidda ta ce min, "Umma, zan tafi." Ita ma ban kalle ta ba, na ce sai ta dawo. Kuma bai saka yallaɓai ya kalle ni ya yi min wata magana ba. Ina zaune har suka fice. Yana riƙe da Baby, da shi da kansa ya sanya mata hijabin jikinta, suka fice suka bani. Ni ta ƙoƙarin na danne amma na kasa. Sannan gashi tun wajen 8 da wani abu suka fita. Ba yallaɓai ya dawo gidan ba sai 10:30. Kuma ya bar mu abinci ya yi kwantai. Na yi masa tayi ya ce min cikinsa ya cika, tea kawai zai sha. Da haushi ya kama ni ne wucewa ta ɗaki. A raina na ce sai dai ka koma can gimbiyar ta baka, ko kuma ka shiga kicin ka haɗa da kanka. Bayan na kwantar da Baby a ɗaki, ne mata addu'ar bacci, na koma ɗaki ne shirin kwanciya. Na kuma yi kwanciya ta. Shi yana can falo yana aiki a system. Ina ga yana ta jiran tea ne. Ya gaji ya gaban kawo bai miƙe nema ma kansa mafita. Ni dai ko da ya dawo ɗaki na yi bacci. Sai da asuba ne yake ce min, wai jiya sai ya ji ni shiru. Bacci ne ya ɗauke ni, haka na faɗa masa kai tsaye, na kuma haɗe raina. Kamar ya fahimta ne, sai bai ƙara yi min magana ba. Ni fa bai faɗa min baki da baki Gimbiya ba ta da lafiya ba, kuma ni ban tambaya ba. Sai Munira ce ta kira ni a waya tana faɗa min. Wai ko ciki ne da ita. Sai daga bana ya faɗi, amma ban nuna mata ba. Na ce ban sani ba gaskiya. Ni ban je ba saboda wanda ya ajiye ni bai faɗa min ba. Bai kuma ce na je ba. Ni ma ban cusa kaina ba. Shi ya tunanin shi ai na je na faɗa. Lalle yallaɓai ya manta halina ne shi yasa. Har Hauwa ta je ta duba ta ta biyo gidana. Tana gaya min gida cike can ta bar su Anti Bahijja da Anti Maimuna. Ita ce ma na buɗe ma baki na tambaye ta me yake damun Gimbiyar. Ciwon kai sai malaria da ya sa jininta ya hau sosai. Allah ya bata lafiya. Hauwa ke faɗa min. Anti Bahijja ta ce ta ɗauka ciki ne Gimbiya ke da shi. Sai da aka je asibiti sannan aka ce ba ciki ba ne. Ni dai ne shiru ban ce komai ba, ina nazari ne kaɗai. Sai da ta ce ta ga ai Jidda a can, tana tambayar ta ko ta koma can ne gaba ɗaya. Sai wai Anti Bahijja ta ce, ai je ka dawo bai da amfani, gwara ta dawo wajen Gimbiyar gaba ɗaya. Haka ta ce miki? Na faɗa cikin mamaki ina kallon Hauwa. Eh mana. Anti Maimuna ma na wajen ta kada baki ta ce, ai daman Jidda ai 'yar gidan Gimbiya ce, shi yasa tafi da ya bata ita. Kai kawai na jinjina a raina ina girmama tunanin yallaɓai. Ina ga ya manta da ni ce na haifi Jidda ba Gimbiya ba. Hauwa ta tafi ba daɗewa sai ga Anti Bahijja ta tara a gidana da yamma, domin tana shigowa ana kira-kirayen sallar magariba ne. Na karɓe ta hannu biyu kamar yadda na saba. Kamar ma ba zama ta zo yi ba, sai da na ce ta zauna. Ita da Suhailat ne. Na tashi na kawo musu ruwa. Ta ce na bar shi kawai, ta zo ne domin tana son yin magana da ni. Sai na dawo na zauna, ita kuma sai ta ce musu Suhailat ta je ta zauna tare da Baby. Sai da ta fice ne sannan ta juyo tana kallo na kafin ta ce, "Sadiya, kin kyauta kenan?" Cikin mamaki na kalle ta kafin na ce, "Me na yi kuma?" "Laifi kika yi mana." "Laifin me?" Na faɗa ina ƙara tambayar ta, domin ni dai ban san na aikata wani abu ba. "Kishi ne yana ki zuwa ki duba Gimbiya da jiki?" Sai kawai ne wani sarirai ina kallon Anti Bahijja. Eh, kalle ni da kyau. To in ba kishi ba menene? Ai ciwo ya wuce wasa. Ko da baki taɓa zuwa gidanta ba, tunda yanzu rashin lafiya ne sai ki danne komai ki je ki duba ta. Ko ba komai ai matsayin ku ɗaya da ita.
Kamar yadda yake matar Tafi da ita ma haka take matarsa. Da auren shekaru da wanda aka ɗaura yau, ai ta sunansa aure ko? Haka ne, na ba ta amsa ina shanye mamaki na. To baki kyauta ba. Da na ji an ce baki zo ba, kin san halina, yar gaskiya da gaskiya ce. Na ce sai na zo na faɗa miki baki kyauta ba. Shi ma Tafidan na kira shi a waya na yi masa faɗa. Ya ce ya sha'afa ne amma zai kawo ki domin ki duba ta. Sai kawai ne zaune ni dai ban ce komai ba, ina kallon Anti Bahijja. In tsaya mai mata wani bayani ma ɓata lokaci ne, sai kawai na ce ta yi haƙuri, zan je na duba ta insha Allah. Sai ta miƙe lokaci ɗaya tana faɗin ya kamata. Su kansu masu taya ki kishin sa duk sun je sun duba ta. Zan je ni ma insha Allah. Ta ce Allah ya sa. Har da na raka Sahara ba tana min shagube. Sadiya, kowa ya san mu mata muna da kishi, amma ɓoyewa ake yi. Ki daina bayyana wa gudun ka Gimbiya ta fahimta da rena ki. Gashi tana son ki, tana son mijinki da 'ya'yanki. Ko domin haka ba za ki danne komai ki je ki gaishe ta ba? Gaskiya ne, a yi haƙuri, na yi kuskure. Sai ta wayance tana min dariya. Wai tana so na ina da fahimta wani lokacin in ban so rashin kunya ba. Ni Allah na tuba, yaushe na taɓa mata rashin kunya? Iya biyayya fa ina yi musu da ba su girman su. Su ne ba su iya kama girman nasu ba. Haka na dawo cikin gidana ina ta jujjuya maganganun Anti Bahijja a cikin ƙasar raina. Ba kowa ya ja min wannan wulaƙancin ba sai Yallaɓai, kuma wallahi ba zan ƙyale shi ba. A ranar dama zai koma gidan Gimbiya, ba nan zai sauka ba, kuma na ce ba zan kira shi a waya ba, sai ya zo mu yi ta ta ƙare. Ya kira ni a daren mun yi sallama, dama haka yake. Da safar Litinin bayan bebi ta tafi makaranta, da wuri na shirya na riga shi fita, kafin shi ya baro can zuwa gidana. Sai dai muka haɗu a can, ni da shi. Bai ma san na zo ba sai ita Gimbiya ce ta je ta kira shi. Ba kuma sanin gidan ne ba, a wani kira ta yi min kwatancen gidan. Allah ya taimake ni gidan ma yana bakin titi ne. Sai da na sauka a daidaita ni tambaya aka nuna min. Ina buga gate ɗin sai ga ta zo ta buɗe min. Ba ma shi ba. Har ita na san ta yi mamakin gani na. Kuma ni da yanda ake zuzuta rashin lafiyar nata ban ga haka ba. Da bakin da take faɗa min ta ji sauƙi, saboda na ganta cikin gayunta ne, domin ai ba su yi tsammanin gani na ba. Yallaɓai kuma ta ce yanzu ya dawo daga kai Jidda makaranta. Ina falo ta banni, ta je ciki ta kawo min lemu da ruwa. Ta ce abin karyawa, ni ce na karya daga gida, duk da ina tunanin su kansu ba su karya ba. Gidanta ita ma ya yi kyau, duk da iya falo na gani, amma falon ya yi kyau ƙwarai. Kayanta duk 'yan waje ne, foreign. Tare suka fito da yallaɓan, yana sanye da jallabiya, da ya gani zaune sai da ya nuna mamakinsa. Shi ne kuma bai kira ni na zo na kawo ki ba madam? Ya faɗa yana zama a gefe na. Har yana rungumo ni. Good morning. Ko amsa shi ban yi ba, na juya ina kallon Gimbiya kafin na ce, ki yi haƙuri kake ban zo na duba ki ba. Ni bai faɗa min baki da lafiya ba. Kanta na ƙasa tana wasa da hijabin da bayan shigarta ta sako shi ta ce, la ba komai wallahi. Shi kuma ni yake kallo kafin ya ce, ki ji tsoron Allah, ban faɗa miki ba ta jin daɗi ba. Kallonsa ne tare da ɓalla masa harara kafin na ce, ka dai magana da Jidda, amma ni baka kalle ni ka ce Sadiya, Gimbiya ta bata da lafiya ba. Ka ja ita ta ga laifina, sannan ƴan uwanka ma duk sun ga laifina, tunda an biyo ni har gida an ce saboda kishi ne ya saka ban zo na duba ta ba. Shi ya saka yau bayan bibi ta tafi makaranta, na taho domin na wanke laifina. Ki yi haƙuri, ba kishi ne hana ni zuwa na duba ki ba. Daga itace sun ɗan ji wani iri, ni ko ban damu ba, sai na miƙe. Dama na tsaya a hanya na siyi ayaba da kankana. Na ajiye mata saman center table ɗin da ke tsakiyar falon lokaci ɗaya ina faɗin, amarya, Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 42. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma na ra'ayinku. Tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.